Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, a ina zan samu shi? Fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تبارك وتعالى عن الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، خطبتي اليوم بعنوان الأنثى المدللة في الإسلام. هذا هو العنوان، لكن الخطبة اليوم تختلف نوعا ما عن سابقتها، حيث أن القسم العربي يكون ناقصا اليوم، وأرجو في الخطبة الأولى أن تكون هوسا هي السائدة، وكذلك في الثانية، لمضمون الرسالة التي ضمنتها الخطبة اليوم. ‘Yan uwa masu daraja, mu da ɗan canji yau kaɗan wajen harshen. Abinda muka saba shine farko a fara gabatar da Arabiya, a ta biyu a yi Larabci. Wannan shine abinda muka taso a kai muke ba kuma fasawa za mu yi ba, la, sai dai bai hana bai kuma kore kai duk gaba da Hausa gaba ɗaya ba. A wata ma suna cewa kai ma da kowane yare, saboda ma'anar huɗuba saƙo ya kai. To amma saboda ganin ga yanda asalin yake, muka ce la, asalin dai Arabiya ta fara zuwa, sannan yaren da al'umma ke ji, saboda saƙon ya kai ga kowa ga kowa. Allah ka datar da mu. Huɗuba ta a yau na samu ta suna mace 'yar gata, 'yar gatan musulunci, ko ka ce mace wannan 'yar gatan a gidan musulunci, al'unsa tilkal mudallala fil Islam, wannan almudallala 'yan lelen nan a da'irar musulunci. Hikimar ɗauko wannan hutuba a yau ko wannan unwani, saboda da yawa cikin al'umma akwai abin da ya ɓuya daga tunaninsu na game da matsayin mace. Kuma ga nasoshi na Ƙur'ani kullum muna karantawa kan wace ce ya mace. Kai tsaye zan koro nasoshi ne da suke magana kan mace. Aya ta farko, Allah na cewa: walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun hakim. Bakara kenan, aya 128. Walahunna, su ma mata suna da wajibi ne a basu abinda aka wajabta musu na haƙi, su ma ka basu, sai dai maza na da daraja a kansu. Allah shine mabuwayi mai hikima. Kaga nan ya ce walahunna, ya tabbata gare su irin misalin abin da aka wajabta musu, ba maganan bambantawa a wannan janibin. Kaga nassi ne akan ya mace. Dan karka rudu da surutu wasu mace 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 mace. Musulunci shi zai gaya maka wace ce mace, shi ya mutunta ta, yi kimanta ta har a zamanin yau. Sai dai idan mace ta butulcewa Allah, to wannan wani abu ne kuma daban. Allah ka tsare mu. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Matayenku tufafi ne gare ku, aka koma gare su tufafi ne.
Sura ta 2, Bakara kenan, aya 187. Yanda namiji kan kasance da mata ta rufa mai asiri, haka shi ma yake mata asiri. Shi yasa Allah ce su tufafi ne gare ku, haka kuma gare su. Kenan namiji ƙasashe ne, ragage ne, ba da mace ba. Kaga nan mutunta ya mace ne, tunda har an bata wannan matsayin. Ban san wani kundi a duniya ko wani addini da ya mutunta ya mace irin wannan ba, babu shi. Je ka bincika karkab. Biyu kenan. Aya ta uku, Allah ta'ala sukutun da guda, ko in ce matsala ta uku, sukutun da guda ga sura mai lamba 4, sunanta suran mata, Suratun Nisa. Babu inda kake da Suratun Rijal a Ƙur'ani, babu. Amma ga suran mata, al'amuransu ne, matsalolinsu ne. Su waye za ka aura? Ga suna an gaya maka su. Haramun ne ka auri mata ɗai-ɗai-ɗai gida 15 a Ƙur'ani, tun daga aya ta 23 har zuwa da 4 a Suratul Nisa. Allah ce kar ku auri kaza saboda kare matsayin ya mace. Gaya min addini da ke da irin wannan dokoki dalla-dalla da ya shafi mace. Sannan kuma sura sukutun da guda aka samu sunan mace, Suratu Maryam. Ai mace ce, kuma annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai ya san wannan mata ai ba yar shi bace, ba matar shi bace, bal tana ma cikin wata kabila ne da ke kallon Larabawa a kaskanci, a wulakance, Yahudawa. To ya aka yi kuma sallallahu alaihi wasallam in ka rubuta Qur'ani kamar da suke faɗa, ya bai sa Suratu Fatima ba, sai sa Suratu Khadija? A'a, in huwa illa wahyun yuha, allamahu shaddal quwa. Wahayin Allah ne. Kaga shi kamar muka ce Qur'ani daga Allah ne. Kai cikin dalilan ta ina ya san Maryam? Ba Yahudiya ce. Matun da Allah ya yabe ta, Allah ya ma annabin shi wahayi, to ita ce sura mai lamba 19, Suratu Maryam. Mun sha tattaunawa da Kiristoci, ku nuna mana a littafin ku, tun daga littafin Fitowa, a Farawa, Fitowa, Kubuwar Shari'a, Lissafi, sun littattafai ne, har zuwa Ru'uya ta Yohana, a ina ne aka mutunta mace irin wannan? Kafirin duniya sun san wannan, dannewa suke. Walakin na zalim bi ayatin lahi yajhadun. Suratu Maryam. Sannan ka dubi yanda a cikin wannan sura Allah ya fito da mutuncin na Maryam. Je ka karanta aya mai lamba 18, lokacin da mala'ika ya zo ya tsaya a gabanta, mai ta ce da shi? Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ina neman tsarin Allah, kar ka zo kusa da ni. Kaga fitar da mutuncin ya mace. Yace mata aini manzo ne, li ahaba laki ghulaman zakiya, aya 19. Sai ta bashi amsa a aya ta 20 a cikin surar, qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku ko wa lam aku baghiya. Da ƙaƙa zan haihu, bawan Allah, namiji bai taɓa shafata da aure ba, kuma ni ba karo ba. Kaga yadda Qur'ani fitar da mutuncin ya mace, kamun kai a nan. Qur'ani da yawan abu kundinka ne ya kai musulmi, tsarinka ne na Allah. To ka riƙe, ka bayyana ma duniya mana, ka ɗaga kanka ka ce duniya ba wani addini da ya mutunta mace iri na. Duk wani surutun empowerment duk hayaniya ce, neman cin kuɗi ne kawai da ƙarya galiban. Kaɗan ne za ka samu daidai, ko masu daidai akan daidai kaɗan ne suke da fahimtar ma me ake ciki addininsu, saboda talauci duk ya gigita kowa, kuɗi ake ta nema kawai. Sai mutum ya aje addinin shi yana mai Yahudawa aiki amma bai sani ba. Allah ka kare mu. Wuri na biyar, Allah ya ce, ku ji da kyau, daraballahu mathalan lillazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma.
Allah ce na buga misali ga kafirai, ga matar Annabi Nuhu, ga matar Annabi Lutu, kanata tahta abdaini min ibadina salihai. Dukkan su biyun nan suna ƙarƙashin bayinmu guda biyu, Nuh da Lut. Amma fa khanatahuma, sai su matan nan biyu suka kha'inci annabawa guda biyu. Na'am, sai Allah ce ne falam yughniya anhuma min Allah shay'an. Da Annabi Nuh da Lut ba su yi musu maganin komai ba, aka ce da su ku shiga wuta tare da masu shiga. Ma'ana, ya ku kafiran duniya, ga wata can, ga wasu kafiran matan ƙarƙashin mu'minai annabawa, amma da ba su bi su ba, zama ƙarƙashin bai musu amfani ba. A nuna maka musulunci ba alaƙarka da wani ba ne. A'a, ga matan Nuh da matan Lut. Allah ya faɗi wannan a cikin sura mai lamba 66 aya ta 10. Sannan kuma ya ce wa daraballahu mathalan lil ladina amanu. To ga misali ga mu'minai, wancan ga kafirai ko, nan kuma ga mu'minai. Imra'atu fir'aun, matar fir'auna, ita ce ainihin Hasiya, ko ka ce Asiya ‘yar Muzahim. Suka ce da ƙarfin cin to Fir'auna ya aure ta, ba ta so, amma tana ƙin shi, to ya fi ƙarfinta ne. Lokacin da ta ce rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Ta ce ya Allah, ka cece ni daga wato sharrin fir'auna, ka kuma gina min gida a wurinka aljanna, ƙwacin daga fir'auna, haka daga mutane azzalumai. Kaga ita kuma a yanayinta ita mumina ce, matar mijin kafiri. Amma misali na farko, matayen kafirai ne, mazajensu kuma mumine ne. Ka duba, amma da ta zauna ƙarƙashin ainihin wato kafiri, tana da imani, sai kafircin shi bai cuce ta ba. Waɗancan kuma ainihin ya zamanto kafircinsu ya kore su ga barin cin amfanin zama da annabawa. Duk wannan kaga mata ne. Kuma wa Maryam ibnata Imran al-asr farja, ga kuma Maryam yar Imrana wadda ta ainihin kare tsirci ga barin sabon Allah. Kaga duk waɗannan mata ne da Qur'ani ke maka magana akan matsayinsu. Wannan kaɗan kenan, ba iyakansu ba kenan. Amma fa sannan ka je ainihin wuri na bakwai, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi ambaton sifofi guda 10, duk inda ya ambaci mace sai namiji, sai ambaci mace. Innal muslimina wal muslimati, ɗaya, wal mu'minina wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati, was sadiqina was sadiqati, wal khashi'ina wal khashi'ati. Mun faɗi was sadiq sadiqati, sannan kuma wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, was sa'imina was sa'imati, wal hafizina furujahum wal hafizati, wal dhakirina kathiran wal dhakirat. Sifofi guda 10. Innal muslimina wal muslimat har zuwa ƙarshe. Sai mai Allah ta'ala ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima, dukkanin su. Kuma wannan aya a cikin sura mai lamba 35 take, Suratul Ahzab. A dalilin mace ma aka saukar da aya din, Nana Ummu Salama. Kenan Qur'ani yana fito maka da mazaya na mata. Su kuma masu surutun yanci mace suna fitar maka da khazaya, ababen kunya ne. Wancan mazaya, nasu kuma khazaya, alkhizyu. Wa na'udhu billahi min alkhazaya wa nas'aluka allahumma min almazaya. Sannan har wa yau a cikin sura mai lamba 42, Suratul Shura, je ka karanta aya 49. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. Sai ce yahabu liman yasha'u mai inathan. Allah shi ke baiwar ‘ya'ya mata ga wanda yake so. Mace fara ambata, bai fara ambatan namiji ba. Sai malamai suka ce mace da kuke rainawa ɗin nan har kuke kashe ko Larabawan jahiliya, to ita fara ambatowa anan. Yana baiwar ‘ya'ya mata ga wanda yake so. Kenan a baka ‘ya mace Ba matsala ba ne, ɗan uwa, mutunci ne, ya danganta ga yadda ka sarrafa ta. Larabawan jahiliya ne ke kyamar haka, har in an ce ma ɗayansu an ba shi ya mace, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Can cikin sura mai lamba 16. Ɗayan sun aka ce an haifa maka ya mace, sai bakin ciki, ya ce na shiga uku, mace kuma? Sai je jefa ta a cikin kwata ko a rami. Har an ce ɗayansu da aka haifa mai mace yana ƙullace da ita, sai da ta fara wayo sai ce, "Kai, je ramin can ki ɗauko." Sai ya ɗauki zobe ya jefa a rami. "Shiga ki ɗauko min." Tana shiga sai ja ƙasa rufe ta. Tana kuka ce, "Uskuti ya man la shay, anta li khizyun wa arun wa shanar." Yi min shiru ya wadda ba komai take ba. Musulunci ce a'a, ba haka abin yake ba. Duk mata muku hango wannan, duk wannan darajar? Sai masu feminism na ƙarya, masu shigo da empowerment da manufofi na sharri. Nana Asma'u Shehu Dan Fodiyo a 1838, je kai lissafi, 1838, shekara kusan 200, ita ta kirkiro ƙungiyar 'yan taro taro, ai taruwar mata. Abu biyu ne a gabanta a lokacin: empowerment na mata. Ashe empowerment da kake magana tuntuni an yi a ƙasar Hausa, amma sun ƙarfafi mata ne da tsoron Allah da taƙawa, ba da ƙaryar wani ainihin NGO suna shiga lunguna-lunguna da motoci wai educational education ko kuma ignorantial. Ba educational ba ne, ignorantial ne, jahilci ne. What is educational there? It is ignorantial, daga ignorance. In dai har manufarku irin wannan, to ba educational ba ne. Za mu ba ku lissafin mataye da yawa a tarihin musulunci. La'alla lokacin ba zai isa ba, amma lokacin tafsiri yau za mu zazzago da yawa cikinsu. Nana Aisha hadisanta nawa? 2210, in ji Az-Zahabi. Wake celebrating na wannan ilimin nata? Wake yi? Na'am. Saboda haka ‘yan uwa masu daraja, Nana Maryam kenan ga abin da ta faɗa. Sannan kuma na tara, Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Suratul Isra aya 23. Ubangiji ya hukunta kar ka bauta ma kowa sai shi, iyayenka biyu kyautata musu. Uwa tana ciki. Ba ma wannan ba, ya ce ya Rasulallah, wa zan mutunta ciki? Ya ce babarka. Sai wa? Ya ce babarka. Sai wa? Babarka. Allahu akbar. Mace an ba ta haƙƙi nawa? Uku. Na gaba sai ta ko mahaifinka. Duk ki san Allah ya mutunta ki ba? Na'am. Ai ba sai kin shiga irin na kafirai, ku je ƙauye kuna ta surutai abin da ba shi ba ne. Ko musulmi ne, idan yan kudu sun yi, ku dawo cikin hayyacin ku mana. Ku ce ya ku malaman musulunci, ya hukuncin abu kaza? Ku gaya mana tukun kafin mu fara, dan kuma faɗa cikin abin da yake ba daidai ba. Waɗannan kenan wasu daga cikin ayoyin, suna da yawa. Shi zaka musulunci tun kafin a haifi mace ya girmama ta, dan ya ce ya habu liman kafin ma ta zo duniya, ya ce samar da ita baiwa ne kafin ta zo. Da ta zo, sai in karanto muku wannan hadisi. Hadisi ne wanda yake ainihin wato Nana Aisha take cewa, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa ja'atni imra'atun, wata mace ta zo wurin jinan Aisha, wata mace ta zo wurina a gida, wa ma'a habnatani laha, tana da 'ya'ya guda biyu ita matar. Fasa'alatni falam tajid indi shay'a. Matar ta roƙe ni da Allah ki taimaka min, 'ya'ya mata guda biyu, ba abin da ta samu a wurina, in ji Aisha, ba abin da zan bata, ghaira tamratin wahida, dabino ne kwaɗe na bata, dabino ƙwaya ɗaya shi na ba matar.
Matar da ta karɓa, fa'atatha iyaha, ta bata, fa akhadhatha fa qasamatha bayna ibnatayha. Matar ta karɓi dabinon, ta tsaga dabinon, ta ba 'yanta guda biyu. Uwa kenan, ba ta kanta take ba, ta 'ya'yan take yi. Walam ta'kul min inji Aisha, bata ci komai ba cikin dabinon. Thumma qamat fa kharajat, ta fita ta bar gidana ita da 'ya'yanta. Fa dakhala alayya annabi sallallahu alaihi wasallam, can sai annabi ya shigo wurina, inji na Aisha. Fa haddathtuhu hadithaha, sai manzo Allah, ai kaji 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 wannan matar. Jin haka sai annabi ce, shine mahallin shahidina, sai ce manubtuliya manibtuliya min albanati shay'un fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min an-nar. Ai duk wanda aka jarrabe shi da irin waɗannan ƴaƴa mata, ƴaƴa mata aka jarrabe ka da samun su, annabi sai ce jarrabawa ce, saboda a jahiliya suna kyamar su, har yau ma akwai masu haka. To wanda aka jarrabe ya mace tana da matsaloli da yawa irin nata, bukatunta da yawa, sai ka yi jan ido, sai ka sa ido, ashe jarrabawa ce. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Annabi ya ce wanda aka jarrabe shi da waɗannan ƴaƴa mata guda ya kyautata musu, za su zama hijabi gare shi ga barin shiga wuta. Ka duba gaya min addinin da ya ce kyautata ma ƴa da ka haifa kan da garki ne ga barin shiga wuta gare ka. Babu, sai dai su mai da matan hanyar sha'awa da fasadi da sabon Allah. Wannan hadisi al-Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Bukhari hadisi mai lamba 118, Muslim hadisi mai lamba 2629. A gun Imamu Tirmidhi hadisi mai lamba 1013 sai ce fasabara alaihinna kunna hijaban minan nar. Idan yi haƙuri akan tarbiyyar su, za su kasance hijabi gare shi gabarin shiga wuta. Allah ka datar da mu, ka agaza mana, ka sa mu gane gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta, ƙarya ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Sallu wa sallimu ala nabi Muhammad. Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin baiwa, mai kowa mai komai. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Yan uwa masu daraja, in ka ɗauki mataye masu ilimi a gidan musulunci, Nana Aisha Siddiqa bintu Siddiq, adadin hadisanta 2010. Wannan ba ilimi ba ne? Wa ke yaɗa wannan ilimin? Cikin waɗannan hadisai mai wannan adadi guda 174, dukkaninsu muttafaqun ne alai. Imam Bukhari yana da 54 ciki, Imam Muslim yana da 68. Nana Ummu Salama ita ce ta biyu wajen yawan rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana da hadisai ruwaya 378, Nana Ummu Salama, kamar da Baqi ibn Makhlad ya ambata. 13 daga ciki muttafaqun ne alai. Kaga mace ce ta yi ilimi. Nana Karimatu Ummul Karam Almarwaziyya ta rasu a shekara ta 468. Al-Imam Ibn al-Athir ya ce intaha ilaiha ulul isnad as-sahih, ai kololuwa ce matan kan ilimi. Ta shekara 100, duk shekara tana aikin haji. Ta yi karatu gun al-Imamu al-Kushmihani daga cikin rijal Bukhari, Muhammad ibn al-Makki dan al-Makki, kuma al-Khatib al-Baghdadi almajirinta ne. Tana cikin fitattun waɗanda suka ruwaito Sahih al-Bukhari. Me yasa ba a celebrating ɗinsu? In magana ci gaba ne, sai ku ɗauko mana ainihin Steinmeier a matsayin shugaban ainihin feminist ta duniya. Me za mu yi da kafira? Asalin nurse, unguwar a tarihi, wallahi daga musulunci aka samu asalin nurse. Ku zo kuna maganan Florence Nightingale. Menene Nightingale? Wata tangalo. Nurse ta farko ita ce Nana Rufaida bintu Sa'ad al-Aslamiyya al-Ansariya. Tsakaninta da Nightingale shekara 1200. Amma baka celebrating ɗinsu. Kwanaki na je lecture a Mado, makarantar 'yan mata, duk su da farare. Nasu ne ce, yara 'yan mata, wace ce nurse ta farko? Za ka yi tsuru-tsuru. Ɗaya ta ce Nightingale. Na ce kash, kin tangalo. Ai nurse, the first nursing sister, ita ce Nana Rufaida Al-Aslamiyya An haife ta a shekara ta 620, tsakaninta da manzon Allah shekara 50 ne, amma ta ga manzon Allah. Lokacin da Sa'ad ibn Mu'adh aka ji mai ciwo ya samu matsala, Annabi ce kai shi cikin masallaci ki yi masa ainihin jinya har ya rasu. Kuma tana da 'yan taro irin nata, 'yan taro irin na Asma'u 'yar Shehu Dan Fodiyo a Sokoto Caliphate. Duk me yasa ba a fito da ilimin su da empowerment din su? Sai Turawan sun kawo kuɗi tuku mu dinga rawan kafa. Na'am, abin da aka kawo mai kyau mu ɗauka mai amfani da shi, amma dole sai ya dace da culture ɗinmu da addininmu a Kano. Kamar da na faɗa ma 'yan uwa da suka zo jiya daga cikin harka, 'yan uwa masu albarka, masu tunani, Allah musu albarka. Na ce matsalar da kuka samu harkar wani agile da waye, farko kafin ku fara yi kun tuntuɓi martaba Sarkin Kano? Ku tuntuɓe shi. Allah ya taimaki sarki, a tara mana duk malaman Kano, mu ce ga wani abu na ci gaba da ya zo mana, amma tara mana, tara mana malamai, a bi kundin keke da keke, a ce wannan ya dace, bai dace ba, kafin ku yi komai tukun. Sannan ku fito da clean copy. Ya ce tsakaninku da Allah an yi ba a yi ba. To me na korafin malamai sun yi bayani? Mu nauyin mu, Allah ce latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumuna. Sai kun yi bayani, kar ku ɓoye. Ku ɓoye, Allah ya la'ance ku. Allah ka kiyaye mu, Allah Ubangiji. Nana Rufaida, kwanaki na ga a ƙasar Turkey sun buɗe makarantar nursing, Nana Rufaida Nursing School. Sun tana da tarihi, amma wake tana ta yanzu? Misali, Al Jazeera sun yi documentary kan Nana Rufaida, suka ce ita ce ainihin unguwar farko a tarihi, kuma da kuɗin aljihunta ta gina asibiti. Ita take ba ta jiran kowa. Mu ko in ba biya albashi sai mu fara yajin aiki. Eh to ai dole dole a biya mu, services rendered. To amma ga abin da muke da shi a tarihi na mata, irin ƙoƙarin da suka yi, me yasa ba a ba su muhimmanci? Me yasa ba a ɗauko su? A Najeriya na faɗi 'yan taro 1838, Nana Asma 'yar Shehu Dan Fodiyo, haka ta tara su a Sokoto, koya mata ilimi da addini yadda ya kamata. Na'am, sannan kuma baya ga irin wannan, ga sunan da yawa. Muna da mata masu ƙoƙari misali a Najeriya, ba ga irin su Form 1 ba? Me yasa ba kai musu taimako wajen taimaka mata wajen sai saboda na addinin Musulunci ne? Ko manufar shine a zo da manufa, amma akwai abin da ake Bayahude in yana son ya same ka sai maka abin kirki tara, ana goma yake so ya kama ka. Manufar su kenan. Na biyu, ga irin su AMWA, African Muslim Women Association. Shugaban sana ita ce yar uwa marigayiya Halima matan Sheikh Abdul Wahab, Allah ya ji kanta. Matan Afirka suke tarawa. Na yi musu lecture wataran a Niamey da kuma Ghana. Mata daga West Africa da yawa suka zo. Me yasa ba ku kiran su ku ce to kuna aiki musu, ku riƙe yanda Musulunci ya ce, amma ga taimako? A tunda addini suke tallatawa, ban da su. Shi da abin da bai na gare mu. Na'am, ƙungiyar Izala tana da Nisa'us Sunna na kwana-kwanan nan. Ba matan suna ƙoƙari ba? Akwai yayan mu ciki suna ƙoƙari, suna ta'azzuka. Me yasa ba a ɗauko su misali, kaddara a ce ga taimakon da ya kamata a fitar? Wannan duk ba mazaya ba ne, ba empowerment ba ne? A karfafe su mana. Ko sai an shiga NGO tukun, a cire hijabi, a dinga yawo cikin ƙauyuka ana rudar da mata da sauransu misali, tukun aka samu ci gaba? Na'am, sana'a yarinyar da ake kira Hasina da ta raira karatun Qur'ani, yar Bauchi aka ce. Yanzu in ka shiga intanet zaka dinga jin karatuttukanta. Wasu na cewa, "Wonderful, this is Nigerian voice." Me yasa baka celebrating ɗinta? Wannan ba ilimi ba ne. Sai ce ai ga wata ta ci ƙwallo a ƙasa kaza, ita ce ake nuna jaruma. Shi Qur'anin fa? Na'am, in kuma sana'a ce, je ka Zariya, kwaɗo da linzamin nan mata ne da yawa ke yi, da yawa da hulan nan. Je ka Borno. Duk mai yasa ba a kai musu agaji a tallafa? Suna kuma zaune a gidajen mazajen su. A'a, ai zama aure suke, sai sun fito. Har ta kai ma abin kunya ne ke ce housewife. Wannan aikin wulaƙanta kai. Waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu sani, ga sunan da yawa. Na fata an gane ko? Saboda haka lokacin da na yi khutuba waccan Juma'a, na yi magana kan wani yunkuri mai suna Agile, Adolescent Girl Initiative for and Empowerment.
Na sake maimaita huɗubar satin da ya wuce a Maiduguri. Sai ga 'yan uwa zo ɗu malam kai mana ce ƙwarai ne magana. Ku zo mai ke gare ku. Amma daɗin da na ji, wallahi 'yan uwa ne masu fahimta. Kamar da muka zauna da su su ma jiya a nan Kano wajen awa 1. Kuma aka fahimci, muka ce to ai ga kurakuran da kuke yi. Gashi, gashi, gashi. A cikin wuri kaza, wuri kaza ga matsaloli. Component 2.1 ai mun karanta. Ana son a samar da shiri ne saboda a janye ma yara takunkumin addini. Ce abin da kuka rubuta fa kenan. Amma gyara makarantu ana yi, mun yadda. Kun ɗauki physical part, gangan jiki kuka ɗauka, ba ku kalli ruhi ba. Kuma ruhi muke kallo. Kuma kuka ce takunkumin addini, jihohin da za a aiwatar jihohin addini ne: Kano, Katsina, Kebbi da kuma ina? Ok, ɓangaren addinin kenan. Su ake kira jihohin gwaji, babu ɗaya a ƙasashen Inyamurai. Ashe addinin Musulunci ake nufi kenan. Amma ku musulmai ne, mutanen kirki masu albarka, ba za ku yadda a cuci addini ba, kuma mun tabbata haka ne misali. To amma manufar shi Bayahude kenan. To ai malam, ga ma hadda hijabi. Muka ce ai hijabin na ɗauke da logo na Agile da kuma World Bank. Wannan hijabin za mu raba wa mutane? Abadan, abadan, abadan. Hijabi ma ya cika sharaɗin da shari'a ta ce. Wannan a ringa fahimtar wannan. Ku yi bayani al'umma ta gane. Duk abu wanda yake na ci gaba, musulmi baya wasa da shi. Ilimin ya mace, kalli irin ƙoƙarin da malaman islamiyya ke yi. Kano dai baka gaya ma Kano maganar ilimi da ilmantarwa. Sannan menene ilimi tukun? Menene ilimi? Iya turanci shine ilimi? Biology shine? Na'am, ilimi ne, amma musulunci shi ke da shi. Idan ka ɗauki ƙa'idar ruwa shine jigon rayuwa a science, to Qur'ani bai faɗa ba? Karanta Suratul Anbiya aya ta 30, ya ce "Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun." Za a gaya mana wannan ne? Idan ka ce ƙasa ta zama abin da suke kira spherical, Qur'ani bai faɗa ba? "Wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha." Professor Keith Moore ayoyi ya karanta wajen guda shida a Suratul Mu'minun, wallahi daga nan ya musulunta. Da ya kalli bayanin yadda ake gina ɗa namiji, ya ce a'a, a ciki embryology. Ya ce kuka ce annabin da ya kawo wannan bai je makaranta ba? Sai kuka ce ya je, amma makarantan qala Allahu ya je. Mai duka ne ilmantar da shi, allamahu shadidul quwa wa allamaka ma lam takun ta'lam. Ni da na uku makaranta ce irin ta mutum. Wannan yasa Keith Moore ya musulunta. To abin abubuwa jama'a ta fahimta. Ina fata an gane ko? Allah ka samu dace.
Amin.
Ka yi mana agaji.
Amin.
Ka kare ƙasarmu daga kowace irin fitina.
Amin.
Ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Duk wani yunkuri na sharri da makirci da kitififi da kutubalbal da munafinci, Allah ka mai da shi baya.
Amin.
Alkhairin ciki Allah ka sa mu ci amfanin shi.
Amin.
Ƴan uwa da suke shiga harkoki na ci gaba suna nan da yawa. Allah ta'ala ka taimaka musu, ka sa su kauce ma duk abin da yake ba daidai ba, ka ɗora su akan daidai, mu gudu tare don mu tsira tare.
Amin. Amin.
Allahumma ftah ala auladina futuhal arifin, warzuqhum al-hikmata wal ilma an-nafi', wa zayyin akhlaqahum bil hilmi wa akrimhum bit taqwa, waj'alhum bil afiya waj'alhum bil afiya rabbal alamin. Allahumma arzuqhum al muallim as-salih la al muallim at-talih. ارزقهم الفهم الصحيح والصحبة الطيبة يا رب العالمين. اللهم جنب أولادنا رفقاء السوء. اللهم فقهم شرور أشرار وقهم كيد الكائدين. Allah ka tsare 'ya'yanmu a kowane wuri, ka kare su daga kowane irin sharri, mazan su da mata, ka taimaki sarakunanmu da shugabanninmu, tattalin arzikinmu Allah ka ƙara haɓaka shi, Allah ka ƙara ma Kanonmu albarka, ƙasarmu Allah ka sa mu zauna lafiya, dukkanin fitina Allah ka ajiye mana, shugabanninmu Allah ka zama jagora gare su, tattalin arzikinmu Allah ka haɓaka shi, waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah da imani, ya Allah, ya Allah ka haskaka kabarin su. Samun mu ka sanya masa albarka, neman mu Allah ka taimake mu. Kullum muna ta addu'a, noman mu Allah ka yi albarka. Allah ji Sarkin Kano Ado Bayero, kullum yakan ce damina mai albarka. Ba ma mance wannan maganan. Wannan mimbarin ya hau shekaru 24 Ya ce, "Kai ɗan Usman, kai ne limami." Ba na mance wannan. Allah ya ji kan sarki, ya kwanta, ya kyauta makwanci, ya kuma kyautata baya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.